ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, يوم جمعة 14 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 15 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna karatu a cikin Suratun Najm. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 25, za mu tashi a aya ta 26.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani dangane da waɗannan gumakan da su mushrikai suke kira suna dogara da su, musamman akan abubuwa biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a Ƙur'ani, wanda saboda su ne suke riƙe waɗannan gumakan. Abu na farko, suna cewa ma na abubuhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba, muke kiransu, sai dai su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kusantarwa. Abu na biyu kuma da yasa suke riƙe waɗannan gumakan shine ya yaquluna haula shufa'auna inda Allah. Allah ya ce suna cewa waɗannan su ne waɗanda za su cece mu a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana abubuwa guda biyu su ne sababban riƙe wani wanda ba Allah ba da suke yi, in ma dai saboda neman su kusantar da su zuwa ga Allah, in ma kuma saboda neman su cece su a wurin Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan sababban guda biyu da yasa suke riƙe waɗannan gumakan, bayan Allah ya ambaci gumakan ya faɗi cewa ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, sannan mujarradin sunaye ne kawai wanda su da iyayensu suka ƙirƙira suka danganta zuwa ga waɗannan gumakan. Da haka su ba masu ceto ba ne, su kuma ba masu kusantar da mutum zuwa ga Allah ba ne. Bayan Allah kuma ya sake zargin su da cewa amlil insani ma tamanna, ko kuna zaton kawai in mutum ya fatan abu sai a bashi ne, dan kawai kun yi fatan waɗannan masu ceto ne, masu kusantarwa zuwa ga Allah ne, kawai sai abin ya zama haka. Sai Allah ya nuna mana cewa ba haka ba ne. Falillahi al-akhiratu wal ula, da duniya da lahira duka na Allah ne. Shi kadai ne yake iya tsara ga yadda yake so, ga kuma yadda ya kamata a yi, ba wai abin da kuke zato kuke tunanin haka zai faru ba. Tunda daga cikin abin da suke zato din akwai tunanin cewa waɗannan gumakan za su cece su a wurin Allah. Sai Allah ya mai da martani akan wannan, ya rushe wannan tunanin nasu. Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Da yawa mala'iku da suke sama, mun ji cewa akwai mala'iku da yawa Wanda ba su da iyaka. Mun ji Baitul Ma'mur irin adadin da yake ɗauka a kullum a sama na mala'iku waɗanda suke bautar Allah a ciki. Da haka Allah ya ce da yawan mala'iku da suke sama, la tughni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba zai amfanar da mutum da komai ba. Mala'ikun kansu ba za su iya ceton mutum da komai ba, ko da sun yi nufin su ceci mutum, la tughni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba zai amfanar da mutum da komai ba. Idan waɗannan mala'iku waɗanda suke a sama, waɗanda suke makusanta zuwa ga Allah, ba za su iya ceton mutum da komai ba, to ina kuma ga waɗannan gumakan Allata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, ta yaya su za su iya ceton mutum, su iya kuɓutar da shi a wurin Allah, idan ya zama waɗannan bayan Allah na ƙwarai waɗanda suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, idan su ba za su iya ceto da komai ba, ba za su iya amfanar da mutum da komai ba, to ina kuma ga waɗanda suke gumaka ko kabarurruka ko duwatsu ko bishiyoyi, ta yaya za su iya amfanar da mutum da wani abu? Allah ya ce ceton mala'ikun ba zai amfanar da mutum da komai ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai idan Allah ya yi izini, sai idan bayan Allah ya ba da izinin mai ceton ya yi ceto, wa yarda, kuma Allah ya yarda da wanda za a ceta ɗin. A nan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sharuɗan ceto guda biyu. Sharaɗi na farko shine Allah ya ba da izini ga wanda zai yi ceton. Allah ya ce, na yi maka izini ka yi ceto. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu kuma wa yarda, wanda za a ceta ɗin ya zama Allah ya yarda da shi. Sai wanda Allah ya yarda da shi za a ceta. Kenan ku a matsayin ku na kafirai mushrikai da kuke kiran Lata da Uzza da Manata, ba za ku iya samun shiga cikin ceto wanda Allah zai ba da izini a yi ba. Domin idan Allah zai ba da izinin, ai ba zai ba da izini ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi shi ma, shi ne Allah zai iya ba shi izini ya ce ya yi ceto. To kuma waɗannan gumakan ba za su shiga cikin waɗanda Allah zai ba su izini ba su yi ceto, domin Allah ma bai yarda da su ba. Da haka illa min ba'di an ya'zana Allah, izinin Allah ba zai sauka a kansu ba, da haka ba za su iya yin ceto ba. Sannan abu na biyu, wa yarda, ku kuma da kuke bauta ma wani wanda ba Allah ba, Allah bai yarda da ku ba, kuma Allah bai ba da izini a yi ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Shine illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Da haka Allah kuma ya faɗa mana su wane ne Allah bai yarda da su. Allah ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda ba bayan shi kafirci ba. Da haka duk wanda a cikin aikin shi akwai kafirci, to Allah ba zai taɓa yarda a cece shi ba. Ko da ya ba da izinin masu ceto su yi ceto, to shi ba zai yarda shi ya shiga cikin waɗanda za a ceta ɗin ba. Da haka ceton dole yana buƙatar illa min ba'di an ya'zana Allah, sai Allah ya yi izini. Shi yasa da yawa za mu ji Allah yana cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Waye ya isa yi ceto a wurin Allah in ba da izinin Allah ba? Kenan ba wanda ya isa yi ceto sai wanda Allah ya mai izini cewa wane ya yi ceto. Da haka duk wanda kaji yana cewa akwai wanda zai yi ceto, akwai wanda zai kwashi mutane, akwai wanda zai sace mutane ya wuce da su ko ya koya wasu ya tsallakar da su, to wannan bai san Allah ba, kuma bai san menene ranar alkiyama. Da haka ba wanda ya isa yi ceto, Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, sai idan Allah ya izini ya ce wani ka yi ceto. Sannan kuma in ya zo yin ceton ba wai zai ceci wanda ya ga dama ba, wa yarda, sai wanda Allah ya ga dama ya yarda da shi, ya ce wane ka ceci wane da wane da wane. Da haka ba wanda zai yi ceton ne zai yi ceci wanda ya ga dama ba, a'a, shi ɗin sai an yarda ya yi ceto an ba shi izini, sannan wanda zai ceta ɗin ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ayyana mai dawa dawa zai ceta, su ne waɗanda Allah ya yarda da su ɗin, shi ne wa yarda. Da haka ceto ɗin mujarradin karramawa ce Allah Maɗaukakin sarki zai yi ma bayi. Allah yana so ya karrama ka sai ya ce wani an baka izinin ka yi ceto.
Sannan kuma sai a ce ka ceci wane da wane da wane. Naka ba kai ne dan an maka izinin ka yi ceto ɗin za ka zo ka ce a'a, ni zan ceci wane da wane, zan cece su ba, ba wanda ya isa yi wannan. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar alkiyama ya ce idan ya je wurin Allah madaukakin sarki ya nemi ceto, manzon Allah ya ce fa yuhaddu li haddan, sai a iyakance mun waɗansu mutane, a iyakance mun waɗanda zan ceta ɗin, sai in cece su. Da haka sai ka fahimci cewa shi ceto ba wani abu ba ne, mujarradin rahamar Allah ce yake ganin dama ya yi wa wasu rahama, sai ya zaɓi wasu bayan shi sai ya karrama su, sai a sa su su zama ta hannunsu, ta sababinsu za a yi rahama. Shi ne kawai ceto. Shi yasa ba a roƙon ceto a wurin wani in ba Allah. Allah kaɗai ake roƙon ceto a wurin shi. Ba za ka zo ka ce ya Rasulullahi ka cece mu ba, ko ya manzo Allah ka sa mu a cetonka. A'a, wannan kuskure ne. Manzo Allah ba shi ne zai zaɓi wanda za a ceta ɗin ba, Allah ne zai zaɓi wanda za a ceta. Don haka ba za ka nema ba sai a wurin wanda yake mai abu. Sai ka roƙi Allah, ya Allah ka sa ni cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah ka sa ni cikin ceton bayanka na ƙwarai wayanda za su yi ceto. Da haka wannan shine abin da za ka roƙa. Sai ka zama ka cika man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni, ka shiga cikin illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Ka san su wane ne Allah zai musu izinin? Annabawa suna ciki. Da haka sai ka roƙi Allah, Allah ya sanya ka cikin ceton annabawa. Su ne waɗanda Allah zai musu izini, kai kuma kana roƙon a sa ka cikin waɗanda Allah ya yarda da su, wanda za a ba su damar a cece su. Haka kuma bayan Allah na ƙwarai za su yi ceto, amma baka san su waye ba. Sai ka ce ya Allah ka sanya ni cikin ceton bayanka na ƙwarai. Amma an ka ayyana wani, ka ce wane ma zai yi ceto, ko wani wane ma zai yi ceto, to wannan kana buƙatar dalili. A ina Allah ya ce maka wani wane zai yi ceto? A ina Allah ya ce maka bawan Allah wane yana cikin waɗanda za su yi ceto? Ba ka da wannan dalili. Da haka ba wani mutum da za ka ce Allah ya sa ka a ceton wani, saboda asali baka ma ya san cewa zai yi ceton ko ba zai yi ba. Ba ka da dalilin da yake tabbatar da cewa yana cikin illa min ba'di an ya'zana Allah, yana cikin waɗanda Allah zai musu izini ko baya ciki. Kawai saboda kyautata zato sai ka ɗauka kawai Allah zai yi mawa da izini ya yi ceto. Da haka kawai kai tsaye sai ka koma kana roƙon ceto a wurin shi, ya Shehu wane ka sa mu a cetonka. Yanzu ka tabbatar mai da izinin Allah kenan, kuma ba ka da dalili a Qur'ani, ba ka da dalili a sunnar Manzon Allah da ya ayyana wannan waliyin naka, ya ce yana cikin waɗanda Allah zai yi musu izini su yi ceto. Da haka wannan duka yana cikin hayaniya da irin wannan aikin da mushrikai suka yi, suka zaɓi waɗannan gumakan suka ce za su yi ceto. Allah ya ce ma lahum bihi min ilm, ba su da ilimi akai. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai sauko da hujja ya ce waɗannan gumakan za su yi ceto ba. To haka kai ma in ka riƙe wani ka ce zai cece ka bayan Allah bai saukar da hujja akan cewa wannan zai yi ceto ba, to ka yi tarayya da waɗannan mushrikan a wurin ayyana mai ceto ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba. Da haka Allah ya mayar musu da martani cewa mala'iku ma ba su isa su yi ceto ba illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan idan Allah madaukakin sarki ya yi izini, wa yarda, kuma Allah madaukakin sarki ya yarda da wanda za a ceta din, sannan sai ceton su yayi amfani. Da haka a nan Allah ya tabbatar mana da cewa mala'iku za su yi ceto a ranar alkiyama, amma cetonsu a bayan izinin Allah da kuma yardar Allah da wanda za a ceta din.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Na Allah maɗaukacin sarki Ya koma magana akan su mushrikai ɗin. Dama mun ce wannan gabar tana ambaton waɗansu abubuwa ne, miyagun abubuwa da Allah yake zargin mushrikai da aikata su, wanda shine waɗannan jerin ayoyin suke magana a kansu. Bayan an yi magana akan roƙon wani wanda ba Allah ba da bautar wani wanda ba Allah ba da suke yi, sannan aka tsallako magana akan ayyana su a matsayin masu ceto, shi ma aka rushe shi a wannan ayar da ta gabata. Sai aka koma zuwa ga kiran mala'iku da suke yi, suna cewa mala'iku mata ne, shi ma Allah ya zarge su akai. Allah ya ce, innal ladina la yu'minuna bil akhirah, lallai waɗanda ba su yi imani da ranar tashin alƙiyama, wayancan mushrikai da suke ƙaryata tashin alƙiyama, la yusammuna al mala'ikata, lallai suna kiran mala'iku tasmiyatal unsa, amma kira irin na mata, ma'ana suna cewa mala'ikun mata ne, suna kiransu da kiran da ake yi ma mata, da haka a wurinsu mala'ikun mata ne, kamar yadda ya gabata Allah maɗaukakin sarki yake cewa alakumul banatu wa lahumul banun. Da haka Allah ya zarge su akan wannan. Sannan a wannan suran ma da ta gabata Allah ya ce alakumuz zakar wa lahul unsa, sun danganta ma Allah maɗaukakin sarki ‘ya'ya mata. To a nan ba ana maganar danganta ‘ya'ya ga Allah ba ne, ana maganar kiran mala'iku da cewa mata ne. Da haka a can an gama da maganar ‘ya'ya, alakumuz zakar wa lahul unsa, sun ce Allah yana da ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan suka ce mala'iku ne ‘ya'yan Allah ɗin kuma mata ne. To a nan kuma ana maganar kiran mala'ikun da cewa mata ne kawai. Wanda shi ma yana daga cikin miyagun aƙidinsu da miyagun laifuffukansu wanda Allah ya zarge su a kai. Da haka Allah ya ce innal ladina la yu'minuna bil akhirah, lallai waɗanda ba su yi imani da ranar alƙiyama ba, la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa, lallai suna kiran mala'iku irin kira na mata, ma'ana suna cewa mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma lahum bihi min ilm, ba su da wani ilimi, ba wani abu an ce su kawo hujja ko dalili wanda yake nuna mala'ikun mata ne, ma lahum bihi min ilm, ba su da wani ilimi a kai. Da haka tsabar kirkira ne kawai, tsabar son zuciya ne da kuma jahilci da rashin sani aka gina hukunci a kai har aka ɗauki suna da jinsi aka ba mala'iku. Da haka babu wani abu wanda yake na ilimi. Sai Allah ya ce in yattabi'una illa dhann, mana ma yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi in ba zato ba. Kawai zato ne suka yi cewa akwai mala'iku, kuma suka yi zaton cewa waɗannan mala'ikun mata ne, da haka kawai sai suka ci gaba da gina wannan aƙidar suna kiransu a matsayin mata, amma babu wani abu na ilimi da ya wuce wannan tsantsar zaton kawai. Mutum ya yi zaton abu, in ya yi zaton haka ne sai ya gina hukunci a kai, in ya gina hukunci a kai kuma sai ya ƙudurta wannan abin ya zama mai aƙida ba tare da ilimi ba, kamar yadda su waɗannan mushrikan suka yi ga waɗannan gumaka, kamar yadda kuma sauran mutane suke yi ga waɗanda suke bi abin bautarsu. Ya ga wani mutum kawai ya ƙudurta cewa wannan mutumin bawan Allah ne na ƙwarai, kuma tun da bawan Allah ne na ƙwarai kai ya kai matakin ma wannan waliyin Allah ne, shi ne ya yi zaton haka, ya ƙudurta haka, tun da kuma waliyin Allah ne, to ranar alƙiyama kuma zai cece ni, tun da zai cece ni ranar alƙiyama to ni ɗan aljanna ne in na ba hanyar shi. Shi kenan kawai, abu ne babu hujja babu dalili, shi zaton abin haka, ya gina zaton, sannan ya gina hukunci a kai, sannan ya ƙudurci abin da zai ƙudurce har zuwa ranar tashin alƙiyama a kan wannan ƙudurin. Shi yasa in ka zo ka ce kawo hujja kawo dalili, sai ce wannan baya son waliyyi, shi ne kawai hujja, shi ne dalilin, wannan maƙiyin waliyan Allah ne. A'a, baƙin waliyan Allah ba ne, a'a kawo hujja, kawo dalili wanda ya tabbatar da cewa wannan ɗin salihin bawa ne, mutumin kirki ne na ƙwarai. Kawo dalili wanda ya tabbatar da cewa wannan mutum ɗin waliyi ne shi na Allah.
In ka tabbatar da waliyi ne, kawo dalili kuma da ya nuna cewa zai yi ceto ranar alkiyama, Allah zai ayyana shi ya yi ceto. Sannan Allah zai ayyana shi ya yi ceton, kawo dalilin da yake nuna kai ɗin kana cikin wanda zai ceta. Shikenan magana ta ƙare, sai aƙidarka sai ta tabbata, ta zama abin da ka ƙudurce gaskiya ne. Amma idan ba wannan, in yattabi'una illa dhann, ba wani abu suke bi ba da ya wuce zato kawai. In suka gina zato sai su yi hukunci akai. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi kuma zato bai wadatar da komai akan gaskiya. Gaskiya daban, zato da zaka gina ka gina hukunci akai daban. Da haka babu alaka tsakanin gaskiya da zato. Zato bai wadatar da gaskiya da komai. Idan kana neman gaskiya, to dalili ake buƙata. Dalili ake nema tabbatacce na zahiri wanda zai tabbatar da wannan abin haka ne. Amma ka zo da cewa ina zaton haka ne, ina tunanin kaza ne, to wannan ai ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. Da haka ballantana kuma ka zo ka gina hukunci a kai. Wanda ma ya wuce maganar zato kawai, mujarradin zato. Wani ma da aƙidar zai gina aƙida akan mafarki kawai, ya ce mafarki yayi. Kawai ya yi mafarki, an ce mai kaza a mafarki, shi kenan. To da wannan mafarkin kuma za a gina aƙida, za a gina addini, kuma a ci gaba da tafiya a kai. Ana nufin cewa wannan addini ne miƙaƙƙe. Wanda ya gina a zato ma Allah ce wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ballantana kawai wanda ya bacci ya tashi a baccin bai san a wani hali yake ciki ba. Shi kanshi Allah ya ɗauke mai alƙalami a lokacin da ya bacci. Ba a rubuta mai la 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 wa la zunubi, an ɗauke mai alƙalami. Rufi alƙalamu an salat. Haka manzon Allah ya faɗa, an ɗauke alƙalami akan an mutane uku. Daga ciki akwai mai bacci sai ya tashi, akwai mahaukaci, hukuncinsu ɗaya da mahaukaci. Wai kuma kawai sai ya farka sai ya kawo maka hukunci da addini da shari'a, sai ka riƙe ka ci gaba da aiki da ita. Shi ne yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an. Zato baya wadatar da gaskiya da komai. In gaskiya kake nema, ka zo da hujja, ka zo da aya alqur'ani, ka zo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine masdari na shari'a, wanda kuma shine ake gina hukunci akai, ba zato da tunani ba da kuma abin da kai zuciyarka take fata. Fatanka da zatanka ba za a baka wannan ba. Am lil insani ma tamanna ya gabata a baya. Da haka zatanka ba zai zama dalili ba, kuma abin da kake fata shi ma ba zai zama dalili ba. Da haka Allah a nan ya zarge su da cewa suna kiran mala'iku a matsayin mata, wanda da yawa Allah maɗaukacin sarki ya yi musu irin wannan zargin. Allah ya ce, inna ma Allah maɗaukacin sarki ya ce, afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan 'aziman. Allah ya ce yanzu ko Allah zai ɗaukaka ku ya ba ku ‘ya'ya maza, shi kuma sai ya ɗauki ‘ya'ya mata su zama shi ne nashi. Allah ya ce innakum lataquluna qawlan 'aziman, lallai ku kuna faɗan magana mai girman gaske, danganta mala'iku din da cewa mata ne, haka kuma danganta su da cewa ‘ya'yan Allah ne, innakum lataquluna qawlan 'aziman. Allah madaukakin sarki yana cewa inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay. Komai na Allah ne, da haka Allah ba shi da ‘ya'ya, Allah ba shi da ‘ya'ya kamar yadda ya kore ma kanshi lam yalid wa lam yulad. Duk wani abu na Allah ne, bawa ne ga Allah, mulkin Allah ne subhanahu wata'ala. Da haka ba a maganar ‘ya'ya ko kuma danganta su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A wani wurin ababin inkari da Allah madaukakin sarki yake musu a wannan cewa ‘ya'ya ne mata su mala'iku ɗin, Allah ya ce cewa fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Allah madaukakin sarki ya ce a tambaye su, ali rabbikal banat, yanzu Ubangijinka shine yake da mata, wa lahumul banun, su kuma suna da maza. Sai Allah ya ce am khalaqnal mala'ikata inathan, ko kuma mun halicci mala'iku ne a matsayin ƴaƴa mata. Suna cewa mala'iku ƴaƴa mata ne, Allah ya ce mun halicce su ne ƴaƴa mata, wa hum shahidun, kuma su suna gani, Sun ga sanda muka halicci mala'iku a matsayin mata? Kenan ba su da hujja, ba su da dalili, domin ba su ga sanda aka yi halittar da mala'iku a matsayin halittar mata ba. Shine am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Sai Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaqulun. Wannan kirkira ce kawai suke faɗan wannan magana, kirkirowa suka yi ba tare da dalili ba. Allah madaukakin sarki yana cewa waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ya ce suna cewa wai mala'iku waɗanda suke wurin Allah, a wannan ƙira'ar waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman, suna sanya mala'iku waɗanda suke bayan Allah sai su riƙa cewa inathan, mata ne. A wata ƙira'ar waja'alul mala'ikata alladhina hum inda rahmani inathan, suna sanya mala'ikun da suke wurin Allah, wanda suke tare da Allah, suna ce musu wai mata ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a shahidu khalqahum, suna nan aka halicci mala'ikun ne da za su ba da wannan shaidar? A gabansu aka halicci mala'ikun suka ga cewa mata ne aka halitta? Sai Allah ce satuktabu shahadatu, wannan maganar da suke faɗa suna shaida cewa mala'iku mata ne, za a rubuta abin da suke faɗa, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su akai ranar alkiyama. Za su zo su kara wannan shaidar da suke faɗa suna danganta mala'iku da cewa mata ne ko kuma ‘ya'ya ne, ko ‘ya'ya ne na Allah, ko kuma halittar mala'ikun mata ne su ba maza ba ne. Da haka wannan zargi ne da Allah yake musu akan wannan mummunar aƙidar da mummunar magana da suke faɗa cewa la yusammuna al-mala'ikata tasmiyatal untha wa ma lahum bihi min ilm, ba su da wani ilimi akai, domin ba su halarci inda aka halicci mala'ikun ba, balle su ga cewa mata ne. Da haka Allah ya ce in yattabi'una illa dhann, ba komai suke bi ba in ba zato ba, wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an, shi kuma zato baya amfanar da gaskiya da komai. Da haka zato daban, gaskiya kuma daban.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saba duk lokacin da ya kawo maganganu da kangarewa na mushrikai da miyagun aƙidu da suke da su, sai Allah ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da yanayin da yake ciki da halin da ya samu kanshi a ciki dan na kangarewar waɗannan kafirai. Sai Allah ya ce fa a'rid amman tawalla an dhikrina. Allah ya ce ya Rasulullah, ka kauda kai, ka rabu da duk wanda ya juya ma ambatan mu baya. Duk wanda ya watsi da ambatan mu to ka rabu da shi. An ba su hujja, an ba su dalili, sun ci gaba da tafiya akan abin da suke kai. Allah ya ce to kai ma ka yi watsi da su, ka ƙyale su, ka rabu da su. Walam yurid illa al-hayatad dunya, duk wanda ya juya baya daga ambatan mu, walam yurid illa al-hayatad dunya, ba abin da yake so in ba rayuwar duniya ba. Duk wani wa'azi da za a yi mai da abin da za a karanta mai na Alƙur'ani, wannan baya gaban shi, ba zai dame shi ba. Kawai shi abin da ya sa a gaba shine duniya da ƙawar da take cikin duniyar shine a gaban shi. Da haka manzo Allah ya ce to kai ma ka watsar da irin waɗannan wanda suka sifanti da wannan sifa. A nan an sifanta su da sifofi guda biyu. Sifa ta farko shine watsi da ambatan Allah subhanahu wata'ala, shine fa'arid amman tawalla an zikrina. Anan malamai sun yi maganganu dangane da me ake nufi da zikiri a nan. Waɗanda suka ce abin da ake nufi da fa'arid amman tawalla an zikrina ana nufin Alƙur'ani. Ka rabu da duk wanda ya juya baya ya bar Alƙur'ani, duk wanda ya juya ma Alƙur'ani baya, ya ki tsayawa ya saurari Alƙur'anin, ya fahimci hujjoji da dalilai da suke cikin Alƙur'anin, to duk wanda ya haka kai ma ka watsar da shi, ka rabu da shi. Shine fa'arid amman tawalla an zikrina.
Domin zikiri Allah ya faɗa Alƙur'ani ya ambace shi da sunan zikiri. Ya ce wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Da haka Allah ya ambaci Alƙur'ani da cewa zikiri ne. Da haka da a nan da Allah ya ce fa a'rid amman tawalla an zikrina, ma'ana ka kauda kai, kai ma ka yi watsi da duk wanda ya kauda kai daga Alƙur'ani, ya aje Alƙur'ani a gefe, bai damu da abin da ya shafi Alƙur'ani ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da fa'arid amman tawalla an zikrina a nan ana nufin abin da ya shafi addinin gaba ɗaya da shari'a. Ma'ana ka kauda kai, ka yi watsi da duk wanda ya yi watsi da addininka, ya yi watsi da shari'a, ya ƙi sauraron addininka da shari'arka, kai ma ka rabu da shi ka ƙyale shi. Ma'ana kai aikinka kawai fa zakkir inna ma anta muzakkir. Ka yi wa'azi ka tunatar, idan an karɓa shi kenan, idan ba a karɓa ba kuma shi kenan ka sauke nauyin da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora maka. Ba a sa ka akan dole sai ka janyo su, ka tilasta su, ka tirsasa su akan cewa sai sun yi imani da abin da ka zo da shi ba. Da haka in sun ƙi karɓa, sun ƙi yadda, kai ma ka rabu da su ka ƙyale su, ka ci gaba kai dai da abin da Allah ya ɗora maka, shine na wa'azi, fa zakkir innama anta muzakkir. Da haka fa'arid amman tawalla an dhikrina, wanda ya watsi da addini ko kuma ya watsi da alqur'anin, duka dai ma'anar tana komawa zuwa ga abu ɗaya. Wanda ya watsi da addini yayi watsi da alqur'ani, haka kuma wanda ya watsi da alqur'ani yayi watsi da addini. Da haka baya yiwuwa ka yi addini ba tare da alqur'ani ba, kamar yadda baya yiwuwa ka riƙe alqur'ani ba tare da riko da addini ba. Da haka duk wanda ya wannan, Allah ya ce a yi shi ma a watsar da shi, a rabu da shi, a kau da kai dangane da al'amarin shi. Wannan ita ce sifa ta farko, sifar watsi da alƙur'ani ko kau da kai da rashin mai da hankali dangane da al'amarin alƙur'ani. Shi yasa yana daga cikin abin da manzo zai kai ƙarar al'umma a wurin Allah dangane da shi, shine rashin mai da hankali akan alƙur'ani da kuma ƙaurace mishi. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo zai ce ya Ubangiji, al'umma ta sun ƙaurace ma alqur'ani, sun ƙaurace ma karanta alqur'anin, sun ƙaurace ma aiki da alqur'anin, sun ƙaurace ma mai da hukunci a cikin alqur'anin, sannan kuma sun ƙaurace ma neman lafiya da alqur'ani. Duka wanda yana daga cikin nau'o'in ƙaurace ma alqur'ani, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Da haka duk wanda ya ƙaurace ma alqur'ani, wani zaka samu ya ƙaurace ma alqur'ani a duka waɗannan ɓangarorin ƙauracewar gaba ɗaya. Bai ɗauki ba ya ƙaurace ma alqur'anin a wurin karantawa, sannan ya ƙaurace ma alqur'anin a wurin aiki da shi, sannan ya ƙaurace ma alqur'anin a wurin mai da hukunci zuwa ga alqur'ani. In wani abu ya taso, ba qur'ani yake komawa ya yi hukunci akan wannan al'amarin ba. Sannan ya ƙaurace ma alƙur'ani wurin neman waraka da alƙur'ani, sai dai nema da wani abu ba da alƙur'ani. Wani kuma ya ƙaurace ma alƙur'ani a wani ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarorin ƙauracewar banda wani. Da haka kowa gwargwadon ƙauracewar da ya ma alƙur'ani, gwargwadon shiga shi cikin fa'arid amman tawalla an zikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Sannan kuma sifa ta biyu shine ya zama manufar shi kawai ita ce rayuwar duniya, baya nufin alkhairi, baya nufin a zuciyar shi ba gaskiya yake nufi ba a al'amuran shi, abin da yake nufi kawai shine rayuwar duniya. In ka gan shi a can ɓangaren yau, to yana ganin kaman a nan ne za a fi samu, hatta a addini, hatta a aƙida, duk inda ka gan shi to yana ganin nan ne za a fi samun wani abu. In ba da ba za a samu ba na duniya, to sai ya canza kuma ya koma wani wuri. Da haka ba shi da wata manufa, iradar shi gaba ɗaya tsantsar rayuwar duniya ce kawai, babu Allah a ciki, babu neman lahira a ciki. Da haka duk abin da za ka ga yana yi yana kai kawo a ciki, ko da abin na addini ne, to amma manufar shi shine ya zai yi ya samu wani abu na duniya a cikin wannan abin da yake nema, shine walam yurid illa al-hayatad dunya. Da haka duk wanda ya haɗa waɗannan sifofin guda biyu, to ya gama haɗa sifofi na taɓewar duniya da lahira. Ya zama ya yi watsi da addinin Allah ko ya yi watsi da Alƙur'ani, wannan baya gaban shi.
Sannan kuma ya zama manufar shi a rayuwa kawai shine ya zai yi ya samu duniya. Da haka duk abin da zai yi na kai kawo na rayuwa yana kai ne akan abin da zai yi na samun duniya, to wannan yayi asara duniya da lahira kenan. Da haka duk wanda ya samu kanshi a wannan sifar, Allah ce fa a'rid, ka kau da kai, kai ma ka rabu da shi, ka ƙyale shi. Ma'ana irin wannan an ɗeba tsammani daga rahamar Allah akan shi, an ɗeba tsammani na shiriya akan shi. Domin duk wanda yake neman shiriya, to za a ga ya mai da hankali zuwa ga littafin Allah, zuwa ga addinin Allah. Sannan kuma za a ga ya mai da hankali zuwa ga neman lahira da neman kuɓuta a wurin Allah. Duk wanda kuma kaga kishiyar wannan ne, ya zama ya mai da hankali, ya yi watsi da addinin Allah da Alƙur'ani, kuma ya mai da hankali akan duniya da neman duniya, to zai wahala wannan ya samu tawfiƙin Allah wurin shiriya. Zai wahala Allah ya datar da shi ya samu hanya madaidaiciya ya tafi akan shiriya. Domin manufa ta farko, asasi na farko na samun shiriyar Allah, ya zama kana da kyakkyawar manufa, kana son gaskiya, kuma kana aiki domin neman gaskiya ɗin, to zai wahala kuma irin wannan Allah ya baka ka yi mummunan ƙarshe. Matuƙar wannan ita ce manufarka, to Allah zai datar da kai yadda za ka dace ka samu gaskiyar ko ta wani irin hali. Da haka babban al'amari ya zama mutum ya riƙe addinin Allah da littafin Allah, sannan kuma ya zama manufar shi a zuciyar shi shine ya zai yi ya samu rahamar Allah, ya zai yi lahirar shi ta kyau, ba manufar shi ya zama ita ce kawai duniya ita ce a gaban shi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, zalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine kololuwar ilimin su, ilimin su bai wuce duk wani ilimi da yake so ya samu, ilimin kawai na samun duniya ne kawai. Shine kololuwar ilimin shi. Walam yurid illa al-hayata ad-dunya, zalika mablaghuhum min al-ilm. Bai neman komai in ba duniya ba. Wannan kuma shine kololuwar ilimin shi. Duk in kaga yana bincike, yana kai kawo, to yana neman abin da zai samu duniya ne. In ka gan shi ba dare ba rana yana karatu, yana yin kaza, yana kaza, yana yin abin da zai samu duniya ne. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine matuƙar ilimin shi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya sifanta kafirai, ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Zahirin duniya kawai suka sani, iya ilimin su kenan, abin da ya shafi duniya kawai. Amma abin da ya shafi lahira wannan sun gafala. Shine man tawalla an zikrina, sun kauda kai daga ambatan Allah, ba sa bincike akan ilimin addinin Allah, ba sa bincike akan littafin Allah, kawai abin da suke mai da hankali a kai shine abin da ya shafi duniya. Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun gafala daga duniya, sun gafala da lahira, sun mai da hankali akan abin da ya shafi duniya tsantsa. Da haka wannan shine mummunar sifa da Allah ya sifanta su da shi. Wannan kuma sifa ce wanda duk wanda ya sifanta da ita, to ya ji ma kanshi tsoron haɗuwa da Allah. Ka rayu a duniya ka san komai, kana da ilimi ɓangarori daban-daban, amma banda ilimin addinin Allah, banda ilimin sanin Allah, banda ilimin littafin Allah, wannan baka da komai a kai. Kamar yadda da yawa ake mutane sai suke cewa an zo maganar Qur'ani, an zo maganar addini, sai wannan ba ɓangaren mu ba ne. Shi yana da digiri akan kaza, yana da PhD akan kaza, yana da kaza, yana da kaza, amma da an yi maganar Alƙur'ani zai ce wannan ba ɓangaren shi ba ne. Dalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine matuƙa maƙurar ilimin shi kenan. Walam yurid illa al-hayat ad-dunya. Duk wani ilimi wanda ya shafi rayuwar duniya, to zai tsaya ya nema, zai tsaya ya ɓata lokaci, ya ɓata shekaru, ya ɓata tunani, ya ɓata dukiyar shi a kai. Amma abin da ya shafi addinin Allah da littafin Allah, Allah ya ware littafi guda wanda tun da Allah yake saukar da littattafai bai taɓa saukar da littafi irin Alƙur'ani ba. Tun da Allah yake saukar da hujjoji bai taɓa saukar da hujja irin Alƙur'ani ba.
Ya sanya shi ya zama littafi wanda shi ne ƙarshen littattafan Allah a bayan ƙasa, wanda ya tattara komai da ɗan adam yake buƙata a rayuwa. Amma kuma mutum yana zaune a cikin al'ummar, yana zaune da littafin, amma ba abin da ya sani a littafin. Mujarradin karanta littafin ma ba zai iya ba, ballantana kuma maganar sanin ma'anar abin da littafin yake ciki. Kuma ba wai ƙwaƙwalwar shi ce ba ta aiki ba, a ya iya ilimin kaza, ya san ilimin kaza, ya san ilimin kaza, a Ƙur'anin ne kawai baya gaban shi. Shine an manta wannan an zikirina, kawai ya kau da kai ne daga barin Alƙur'ani, ya kai da kai daga barin addini, wannan baya gaban shi. Amma duk abin da yake gaban shi, to wannan kwakwalwar shi za ta yi aiki a kai, za a ga basirar shi, za a ga ƙwarewar shi, za a ga iyawar shi a wannan babu. Wanda kuma ga abin da Allah ya halicce shi saboda shi, ga abin da Allah ya kawo shi duniya saboda wannan abu, amma ba shi da rabo a kai, ba shi da rabo a ciki. Zalika mablaghuhum min al-ilm, kololuwar ilimin shi kawai shine rayuwar duniya da yadda zai same ta da yadda zai tara. Shi yasa sai Allah ya ce inna rabbaka, lallai Ubangijinka, sani Ubangijinka, huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, shi yafi kowa sani wanda ya bace daga hanyar Allah. Allah ya fi kowa sanin batacce wanda ya bace daga hanyar Allah. Da haka wa ya fi kowa sanin wane ne batacce. Da haka baya buƙatar sai an faɗa mai, an ba an lissafa da wane da wane da wane su ne batattu. A Allah ya fi kowa sanin batacce. Ya fi kowa sanin wanda ya watsi da addinin Allah. Ya fi kowa sanin wanda ya watsi da littafin Allah, wanda bai damu da shi ba, to Allah ya fi kowa sanin wannan. Wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma Allah ya fi kowa sanin wanda yake shiryayye, wanda ya fi hanya ta shirya, wanda ya cancanta a taimaka mai, a bashi tawfiki. Allah ya fi kowa sanin wanda ya cancanta. Da haka Allah ya san wa ya cancanta a agaza mai, a bashi tawfiki, ya fahimci littafin Allah, ya mai da hankali akan addinin Allah da kuma abin da Allah yake so ya yi. Kinan wannan matsalar tsakanin ɓata ne da shiriya. Ko dai mutum ya zama ya yi watsi da littafin Allah ya zama cikin ɓatattu, ko kuma mutum ya mai da hankali akan littafin Allah ya zama cikin shiryayyu. Da haka sai Allah ya ce Allah shi ne ya fi sanin su wane ne ɓatattu, sannan kuma ya fi sanin su wane ne waɗanda suka shiryu. Sai ya ce bi manihtada. Ya fi sanin wane ne man dalla an sabilihi, wanda ya ɓata daga hanyar Allah. Kenan ɓatan yana daga cikin aikin da mutum zai yi. Ɓatan aiki ne na mutum. Ai, mutum ne zai yi abin da zai haifar mai da ɓata ɗin. Shi yasa Allah ya ce biman dalla, wanda ya ɓata. Kenan shi ya ɓata da kanshi. Wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma Allah ya fi sanin wanda ya shiryu. Kenan shirya shine yayi aikin da ya kamata ya zama shiryayyen, shine yayi abin da ya kamata ya nemi shiryar a wurin Allah, kuma Allah ya ga zuciyar shi yana son shiryar, yana buƙatar shiryar, Allah ya shiryar da shi, ya tsaye akan wannan hanyar ta shirya. Shi yasa da ɓatan da shiryar duka na Allah ne, amma akwai sabubba da bawa yake aikatawa ya fada cikin ɓata ɗin, ko kuma ya fada cikin shiriyar Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Da haka wanda yake neman shiriya, to shiriya ita ce Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ta maimaita mana a cikin Alqur'ani cewa shi Qur'ani hudan ne lil muttaqin, shiriya ne, amma baya zama shiriya ga kowa, yana zama shiriya ne ga wanda suke masu takawa. Idan ka zama mai takawa, mai tsoron Allah, sai Alqur'ani ya zama maka shiriya. Amma idan ka zama mara takawa, ya zama manufarka kawai duniya ce, to sai Alqur'ani ya zama maka sababin bata. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan an saukar da sura, sai munafikai su rinka cewa wane ne wannan sura za ta ƙara mai imani?
Kawai dan an karanta wannan abu, me a ciki da zaka ce wai zai ƙara ma imani? Allah ya ce fa ammal ladina amanu fa zadatuhum imanan. Masu imani sai wannan Qur'anin ya ƙara musu imani. Wa ammal ladina fi qulubihim marad fa zadatuhum rijsan ila rijsihim. Wanda kuma akwai ciwo da datti na munafunci a zuciyarsu, Qur'anin sai ya ƙara musu ciwo da datti akan dattin da suke da shi. Saboda zuciyar tasu ba wankakkiya ba ce, zuciya ce wadda take mai datti. Allah ya ga zuciyar cewa babu alkhairi a ciki, ba ta nufin alkhairi, ba kuma ta fatan alkhairi. Amma wanda yake nufin alkhairi, yake fatan alkhairi, to Allah madaukakin sarki zai datar da shi zuwa ga alkhairi. Da aka shiriyar Allah subhanahu wata'ala ta ginu ne akan gwargwadon rukun mutum da alqur'ani da kuma rukun mutum da shari'ar Allah subhanahu wata'ala a bayan ƙasa. Batan mutum kuma ya ginu ne gwargwadon nisan mutum da alqur'ani da nisan mutum da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ana ma fis samawati, duk abin da yake cikin sammai gaba ɗaya, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasai gabaki ɗaya, lillahi, duka na Allah ne. Mulkin Allah ne, kuma halittar Allah ne, kuma bayi ne ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka duk wata halitta da kake gani a sama ko a ƙasa duka na Allah ne, mallakin shi ne, kuma shi ne mai mulki wanda suke gudana a ƙarƙashin mulkin shi. Da haka nashi ne, sannan kuma shi ne mai mulkin su. Shi ne ma'anar walillahi ma fi samawati wa ma fi ard. Da haka tunda ya ce nashi ne, ba kuma wanda ya yi inkari. Dole ne a sallama ma Allah subhanahu wata'ala akan cewa waɗannan halittun duka na Allah ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin komai. Ma'ana duk abin da ka gani Allah ne ya halicce shi. Tunda Allah ne ya halicce shi, to na waye? Na Allah ne. Nashi ne domin shine ya halitta. Da haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda kake gani da wanda baka gani, dukkaninsu na Allah ne subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Allah ya ce wannan halittar Allah ne. Malamai suka ce ka nuna duk abin da zaka iya nunawa, wannan halittar Allah ne. Da haka sai Allah ya ce fa aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi, ya ƙalubalanci halittu gaba ɗaya. Allah ya ce ku nuna min abin da wani wanda ba Allah ba ya halitta. Halittun duka na Allah ne, idan kuma wani yana inkari, to a nuna min ma za khalaqa alladhina min dunihi, a nuna min abin da wani wanda ba Allah ba shi ya halicci wannan abu. Har yanzu ba a nuna ma Allah wani abu an ce wannan halittar wani ba ne. Da haka wannan ya tabbata cewa duka halittun na Allah ne subhanahu wata'ala, shine wanda yake mulkin su kuma shine wanda ya halicce su. Mulkin Allah subhanahu wata'ala ya shafi komai da komai, kuma ya shafi koyaushe da kowane zamani da kowane lokaci. Amma yana tabbata ne ga kowa da kowa, kowa ya yadda ya miƙa wuya a ranar alƙiyama. Shine maliki yawmiddin, mamallakin mai mulkin ranar alƙiyama, ranar hisabi da ranar sakamako. Da haka a wannan ranar da mai inkari a nan duniya da wanda baya inkari, kowa ya miƙa wuya ya tabbatar da cewa Allah shine mai mulki kuma shine mamallaki. Da haka Allah ya tabbatar ma waɗannan cewa gaba ɗaya halitta, abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya aje a sama da wanda ya aje a ƙasa, gabaki ɗaya na Allah ne. Kuma Allah ya yi halittun ne sama da ƙasa gaba ɗaya. Ya yi haka ne li yajziyal ladina asa'u bima amilu, domin ya saka ma waɗanda suka munana aiki da abin da suka aikata. Ana duk wanda ya mummuna, To akwai mummunan sakamako da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala gare shi, shine liyajziyal ladina asa'u bima amilu, domin ya saka ma waɗanda suka yi mummunan aiki bima amilu, da irin abin da suka aikata. Kina idan ka yi mummuna, to za ka ga mummunan sakamako. Duk irin munin aikin da ka aikata, to za ka ga irin munin sakamakon da ya dace da wannan aiki. Amma a mummunan aiki, Allah yana ba kowa sakamako ne gwargwadon abin da ya aikata. Ba a ninka mai a bashi sama da abin da ya aikata. Shine liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Shi yasa da Allah ya lissafa sakamakon da zai yi ma waɗanda suka kafirce ma Allah, sai Allah ya ce jaza'an wifaqan, sakamako ne wanda yake daidai da abin da suka aikata. Sakamako ne na daidai da daidai, ba ragi ba ƙari, abin da kai shi za a yi maka. Amma da aka zo kan masu aikata aiki na ƙwarai, sai Allah ya ce wa yajziyal ladina ahsanu, su kuma waɗanda suka kyautata aiki, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi ihsani a aiki, suka yi ihsani a magana, suka yi ihsani a ibada, to Allah madaukakin sarki ya ce su kuma za a saka musu bil husna, da mafi kyan abin da suka aikata. Za a ba su mafi kyan abin da suka aikata. Ma'ana ba daidai da daidai da abin da suka aikata za a ba su ba, za a ba su alhusna, domin alhusna ta'anizi ne na al'ahsan, mafi kyan abin da suka aikata, to shine abin da za a ba su. Daga idan mutum ya yi aiki na ƙwarai, Allah maɗaukacin sarki zai ninninka mai sakamakon abin da ya aikata. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Anan an tabbatar da aƙalla ko wannan aiki za a ninka mai so nawa? So 700, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah kuma yana ninninkawa ga wanda ya ga dama. Kai aiki ɗaya a baka ninkin shi so 700, in an ga dama kuma wallahu yudha'ifu liman yasha, a ninninka ma ninkin baninkin abin da ka aikata sama da 700. Shine liyajziyal ladina ahsanu bil husna. Shi yasa waɗansu malamai suka ce al husna a nan abin da ake nufi da shi ana nufin aljanna, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara al-husna da aljanna a faɗin Allah madaukakin sarki lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Allah waɗanda suka kyautata aiki, Allah ya ce za a ba su al-husna, kuma za a yi musu ƙari ma akan al-husna ɗin. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam menene al-husna? Sai manzon Allah ya ce al-husna hiya al-janna. Al-husna ɗin da za a ba su shine aljanna. To kuma Allah ya ce za a ba su aljanna wa ziyada, kuma ƙada ƙari akan aljanna. Sai manzon Allah ya ce ziyada ɗin shine an-nazaru ila wajhillah, shine ganin Allah, shine ƙari akan aljanna. Shi yasa a nan suka ce wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, wayanda suka kyautata aiki, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi aiki na ihsani, su kuma za a ba su aljanna ranar alkiyama. Za a ba su sakamako mafi girman sakamako. Suka ce to mafi girman sakamakon shine a ba su aljanna, sannan a aljanna kuma akwai ƙari wanda Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Da haka ziyada shine ganin Allah subhanahu wata'ala a cikin aljanna, wanda ya fi ƙarfin aljanna ɗin ma. Ganin Allah ɗin zai mantar da mutum abin da yake ciki a aljanna gaba ɗaya, saboda ni'ima da farin ciki da yake ciki na ganin Allah subhanahu wata'ala. Da haka waɗanda suka riƙe alhusna, masu kyautatawa, masu yin aiki na ƙwarai, to Allah zai ba su aljanna ranar alkiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana da cewa ihsanin nan da Allah ya ce wanda suke yi za a ba su aljanna, ba wai ihsani a ɓangare ɗaya kawai ba, ba wai an ce ihsani kawai shine ka ɗauki abu ka ba wani a ce wane ya yi ma wani ihsani ba, ba shine kaɗai ihsani ba. Akwai ihsani tsakanin bawa da Allah. Ya za ka yi ihsani ga Allah? Ihsani ga Allah shine kyautata bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Akwai kuma ihsani na ibada, Na bauta shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yara. In ka zo bautar Allah, ya zama Allah kadai shine a zuciyarka. Kamar a gaban Allah ka tsaya kana ibada, kamar haka kake yin ayyuka ibada. Da haka babu maganar riya a ciki, babu maganar wani yana ganin ka ko baya ganin ka a ciki. Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Shine gayar ihsani a wurin ibada. Sannan ihsani a wurin mu'amala da mutane, kyakkyawar mu'amala, akwai ihsani a ciki. Sannan a wurin magana akwai ihsani. Wa qulu lin-nasi husnan, haka Allah ya ce ku faɗa ma mutane kyakkyawar magana, magana mai daɗi, mai magana mai ihsani. Wannan shi ma yana cikin liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu. Da haka ihsani a wurin magana, haka ihsani a wurin mu'amala, haka ihsani a wurin ibada, duka ihsani yana ciki. Sai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta yin ihsani a komai. Ko me za ka yi a duniya, Allah ya sa a yi ihsani a cikin wannan abu. Ba abin da ba a yi ihsani a cikin shi. Shi yasa sai manzon Allah ya ba da misali, hatta a kisa, in za a yi kisa a yi ihsani. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha, wa yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Manzon Allah ya ce idan za ku yi kisa, ku kyautata kisa. Har yanka, idan za ku yanka dabba, ku kyautata, ku yi madabbar ihsani, ku kyautata mata. Manzo Allah ya ce in mutum zai yankan ya wasa wuka, kada ya zo wurin yankan yana ta gurzawa tana jin zafi kafin ta mutu, babu ihsani a wannan yankan. Da haka ana buƙatar ihsani a komai, sai mutum ya shiga cikin wayajziyal ladina ahsanu bil husna. Allah zai saka ma waɗanda suka yi ihsani da kyakkyawan sakamako, zai ba su aljanna ranar alkiyama, su ma za a yi musu ihsani din a ranar alkiyama, aljaza'u min jinsil amal. Shi yasa tun daga nan duniya masu ihsani Allah yake musu ihsani, yake kyautata musu da nau'o'in ihsani iri-iri, gwargwadon abin da suke yi na ihsani a wannan rayuwar ta duniya. Da haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake jawo hankalinmu a cikin wannan ayar, cewa lallai mu sani halittun sama da na ƙasa gaba ɗaya na Allah ne, kuma ya tattale su ne domin ya ga su wane ne za su zama masu shiriya, su wane ne kuma za su zama akan ɓata, domin kuma akwai sakamako wanda zai yi mashiryayyu ɗin ranar alƙiyama, akwai kuma sakamako wanda ya tattala wanda zai yi maɓatattu ranar alƙiyama. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin shiryayyu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya sanya alƙur'ani ya zama abin ƙauna a cikin zukatanmu, ya fahimtar da mu alƙur'anin, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya kuma zaunar da sauran ƙasashen musulmi lafiya, waɗanda suke cikin hali na kunci da bala'i da waɗanda suke hannun 'yan ta'adda, Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, ya tsare musu mutuncinsu da imaninsu, ya kuma tsare musu addininsu da iyalansu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake tsare mu, ya kare mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.